Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkan ku da kasancewa da GZ Tech TV. Yau za mu bayani kan yadda zaka buɗe application a cikin wayar mutum. Yanzu kamar misali za ka ga wani abokin shi ko wani ɗan uwan shi haka ya zo ya bashi waya, amma kuma application na cikin wayan shi gabaki ɗaya a kulle. Insha Allah yau za mu bayani kan yadda zaka yi ka buɗe wani abubuwan ba tare da wani matsala ba. Idan wani shine farkon zuwan ka wannan channel, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar kararrawa, kan ne zai ba da dama duk wani sabbe sabbe shirye mu za ka rinka samuwa. Mun gode. So da farko dai kamar yanzu a misali gashi nan wajen contact ɗin nan, wajen contact ɗin nan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkan ku da kasancewa da GZ Tech TV. Yau za mu bayyana kan yadda wani za gani ko abokin shi ko wani ɗan uwan shi ya bashi waya, amma kuma za ka kalli kamar a ce yanzu haka nan shi shiga yayi kallo, za ka ga wajen gabaki ɗaya a kulle. So kamar haka kai a ce ya baka waya ne baka san pin nashi ba, ya baka kawai komai nashi a kulle, ka rasa abin da za ka yi da waya. So insha Allah yau za mu nuna muku yadda za ka yi ka bubbuɗe wayan abubuwan gabaki ɗaya. Insha Allah yau za mu nuna muku yadda za ka bubbuɗe wayan abubuwan gabaki ɗaya. Da farko dai za ka je ka nemo wani application ne wanda ya kukulle mishi wayan abubuwan. In ka duba nan wajen gashi wannan application ne an yi amfani da shi, wannan calculator nan da shi an yi amfani da shi an kukulle wayan abubuwan gabaki ɗaya. In kun duba sama nan za ku gani ga application ɗin ma haka nan yana ready, ya kukulle abubuwa kenan. So da farko dai za ka zo ka shige setting naka kamar haka. Za ka zo ka shige setting naka kamar haka. Bayan ka zo ka shige setting naka kamar haka, sai ka zo ka danna nan apps notification nan. So bayan ka shige haka za ka kalli gashi nan wajen calculator nan kenan. So bayan ka shigo nan wajen da nan wajen calculator nan, nan wajen za ka nemo farko tukunna storage. So bayan ka nemo storage sai ka zo ka shige cikin storage kamar haka. So bayan ka shige cikin storage sai ka zo ka danna clear storage. So bayan ka yi clear storage kawai sai ka fita. Bayan ka fita sai ka zo ka yi nan wajen force stop ɗin nan, wato ka tsayar da application ɗin kenan. So bayan ka riga da ka yi wayannan abubuwan gabaki ɗaya, ka riga da ka yi tsayar da application daga aiki, sai ka yi baya kamar haka, sai ka yi baya. So bayan ka yi baya kawai sai ka zo ka shige cikin nan wajen, za ka kalli gashi nan ya riga da ya buɗu. Kun ga gashi nan ya riga da ya buɗu. Kun ga gashi nan yanzu haka ya riga da ya buɗu da koma ina ne kawai duk yanda a kulle gabaki ɗaya zai buɗe. Koma ina ne da ya tabbata a kulle shi, insha Allah in ka yi ka riga ka yi wayan abubuwan, kuma wani application ne ya yi amfani da shi, dai ka riga da ka yi wayan abubuwan zai buɗe.